Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko saman Tuspurle Niger, ko kuma Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu kawo fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje a game da abubuwan da suke faruwa. Saboda shi muka buɗe wannan hili na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje, muka sa mishi Afirka mu farka, ganin cewa 'yan Afirka a komi sai duniya mutane sun farka mu muke farkawa. Shi yasa aka mumu mulkin mallaka, muka yi bauta, sakamakon 'yan Afirka a kullum ba sa ɗaukan al'amari da mahimmanci sai abubuwa ya mamaye su. To shi yasa na buɗe wannan hili na Afirka mu farka. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu, kuma Allah ka sa mu farka kin. To jiya ban samu dama na huto ba sakamakon ban ji daɗi ba, mura take damuna kuma da ciwon kai da na yi, ban samu dama ba na huto. To ko irin waɗannan ababe ma da muke gani a gida ma su kaɗai ma sun isa su saka hawan zuciya da tashin hankali, in dai abin kana jin shi ne kamar abin ya shahe ka. To abin da ya sa ni cikin wannan gwagwarmaya, na ga abin ya shahe ni ne, na ga ƙasashenmu suna cikin ƙalubale iri-iri. To shi yasa muka tashi mu ma mu ka contribution kinmu, mu ka contribution kinmu, mu ka gudunmuwanmu wajen taimaka ma 'yan uwanmu gane al'amuran da suke faruwa a duniya. To insha Allahu yau muna kenan rana ta Lahadi, tunda jiya ban samu na huto ba sakamakon ban ji daɗin jikina ba, mura da ciwon kai suka dame ni. To amma insha Allahu yau za a yi catch up. Yau za a yi ratarafe kenan a wannan hili na Afirka mu farka wanda ba a yi ba a jiya. Wanda mutane sun ta turo mini sako. Alhaji Bubakar, shiru ba mu ji ba ɗuriyarka, muna ta jire Afirka mu farka, shiru yau babu, ba mu ji ba, mun diba, mun diba, ba mu gani ba an wallafa. To wannan shine uzurin da nake baku. Ban ji daɗi ba kenan, kuma a ci gaba da samu addu'a Allah ƙara ba mu ƙoshin lafiya wanda za mu ci gaba muna wannan gwagwarmaya ta faɗakarwa na 'yan uwanmu na 'yan Afirka a cikin ƙalubalen da yake fuskantar mu. Kenan yau muna rana ta Litinin wadda ta dace da 23 na wata na Shawwal, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 21 na wata na Abril 2025. Muna bisa kan kenan hilin Afirka mu farka. Malam Kabiru, da kai da Malam Habibu Isaka, ina muku barka da sahiya. Sannun ku da ƙoƙari a game da wannan gwagwarmaya da muke yi, wanda ku ne kuke yaɗa ta, shi wannan fashin baƙin da muke yi. Kenan ina jinjina muku da duka sauran 'yan uwa waɗanda suke wallafa wannan shiri. Duka muna gani waɗanda suke wallafa su a bisa kan kafafe da dama, wanda in su Afirka mu farkan in an wallafa shi a bisa kan Hausar mu TV, a bisa kan Al'umma TV Niger, su kuma 'yan uwa waɗansu suna samu a bisa kan Al'umma TV Niger kin ko cikin Hausar mu TV, kuma su ma su wallafa. Duka wannan abu ne mai kyau saboda a ƙara wayar da kan mutane. Kenan kuma duka kuna ƙoƙari, duka Allah saka ma kowa da alkhairi da gudunmuwar da kuke badawa a cikin wannan tahiya da ake yi. Malam Kabiru kenan barka da gabatarwa. Sannan ka da ƙoƙari da kai da Malam Habibu Isaka da sauran duka 'yan uwa kamar wanda na faɗi, waɗanda 'yan kafafan waɗanda wanda suke wallafa wannan shiri da ake yi. Da wanda na ambata da wanda ba ambata ba, duka ina jinjina ma kowa, da waɗanda suke ba mu ƙwarin gwiwa, da waɗanda suke taya mu addu'o'i na alheri. Allah kuma ya saka muku fiye da haka nan. Waɗanda kuma bisu fahimta, wani zai iya zagin kama ya faɗa abu, muna fatan Allah sa su ma su gane. Babu abin da muke nema a nan sai domin mu gudu tare mu tsira tare, mu faɗakar da 'yan uwanmu irin ƙalubalen da yake fuskanto mu. To kenan insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, abin da dama ta ba da zan samu komin kaɗan kinshi ne a ce an yi, ko da a daddafan ne za a yi abin da ya kamata a yi, ko da a daddafan. Allah ka samu dace. To yanzu ababe da dama sun faru a gida a wannan sati, wanda kullum faruwa suke yi. Saboda na gaya muku, wallahi gwagwarmaya ba a ma fara ta ba. Ƙalubale suna nan da dama a gabanmu, ba mu ƙare ba.
Gwagwarmaya a yanzu ne ake cikinta, don kada a yi sanya. Wanda suke tsammani an ƙare har suke cece kuce, yadda nake gani a gida, kamar yadda ne ta jan kunne na mu kiyaye da rabe-raben kai, mu kiyaye da yadda za mu gani muna ta ƙalubalanta waɗansu har su riƙa ƙalubalantan gwamnatin, an yi kaza ba a yi ba kaza, sai an yi kaza, sai yadda suke so so kaza. Ku yi hankali, a bisa kan bomb ne muke a zamana a yanzu, magana da nake muku. Dan in muka tsaya muna ta cece kuce, muna ta raba kanmu, to za mu ba su abakan adawa dama ne su shigo su tarwatsa mu waɗannan ƙasashe. Amma waɗansu wannan bai sha musu ba kai a yanzu, saboda waɗansu ba a biya musu ba bukatunsu, don haka babu ruwansu, komi ma ya lalace. To in komi ya lalace fa, wallahi ba wanda zai ji daɗi. Ina gaya muku, ba wanda zai ji daɗi, saboda waɗannan turawa da muka kora suna nan suna neman duk ta ga wata hanya da za su yi su shigo. Daga mun fara raba kanmu, to mun fara ba su wata dama wanda za su yi amfani da ita domin su zo su tarwatsa mu ƙasashenmu. Shi yasa haɗin kai a cikin wannan tahiya yake da muhimmanci. Ni da nake muku magana, ba a Nijar ba nake, ba a Afirka ba nake, amma na sa kaina gwagwarmayar wannan saboda ƙasa ta Afirka ta zama lafiya. Shi yasa muka sa kanmu, muka yi sacrifice lokacinmu, muka yi sacrifice rayuwarmu ma, muka saboda da duk gwagwarmaya in za ka shiga ka samu ƙalubale. Kuma a yanzu haka muna cin karo da ƙalubale iri-iri a game da wannan gwagwarmaya da muke yi. Muka jure, muka yi haƙuri, muke ci gaba da faɗakarwa da janyo hankalin 'yan uwanmu, don saboda ƙasashenmu kar su faɗa cikin tashin hankali, wanda shi tashin hankali in ya fara ba a san ina ne ƙarshen shi ba. Shi yasa muke ƙoƙari mu riƙa janyo hankalin 'yan uwanmu. To yanzu kuna gani a wannan kwanakin wannan abubuwan da suka faru. Yanzu a jiya jiyan wannan na ji an ce an yi yunƙuri na juyin mulki a Burkina Faso. Wannan shine na bakwai ko na takwas ko na tara ko na 10, wanda suna iya gwargwadon su ne su ga wannan alliance ta AES kin sun tarwatsa ta. Suna nema ne su gani a cikin waɗannan shugabannin ƙasar namu sun samu sun cutar da su. Kenan kal mu ba da damar wannan, mu yi tsayin daka mu ga mun kare waɗannan ƙasashen namu. Mu yi tsayin daka, wallahi summa tallahi, saboda waɗannan su ne garkuwar mu yanzu. In muka ce kuma su za mu fara yaƙa, to ina za mu tafi? Dan Allah, ina za mu tafi? Wani dan ba a biya mishi ba buƙatar shi, ya kwammace komi ya lalace. Shi yasa muka tafi muka yi esclavage. Shi yasa aka zo aka mulkin mallaka. Da mulkin mallaka da esclavage da aka yi duka da haɗin kan 'yan uwanmu ne aka haɗa kai aka bautar da mu, aka zo kuma aka mulkin mallaka. Kuma har yanzu in ba mu yi hankali ba, ta ga hanyar ɗan uwan namu za a bi kuma a dawo kuma a sake mai da mu bauta. Wace irin ƙwaƙwalwa ce gare mu, mu 'yan Afirka, da Allah? Mu baƙaƙen mutane, wace irin ƙwaƙwalwa ce gare mu? Yau in nasaru sun ce mu kamar ba mutane ba ne ma, sun ɗauke mu dabbobi, suna da gaskiya wataran. Saboda halayyar mu take nuna haka nan kin. Irin nazarin mu shi yake nuna ma turawa har yanzu baƙaƙe ba su isa ba su ma kansu wani abu, sai mun zo tare da mu za a yi tahiya. Tunda su ba za su iya bai. Dole sai mun kai su gona. Mu zo gona mu sa su su noma ta, kuma hallo an aka girbe mu mu ɗauke. Kamar yadda shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya faɗi. Abin da suke mu kenan ne. Kuma kun ji abin da shi shugaban ƙasa ya faɗi. Mun mara aljani, ba aljani bai ce aljannu muka mara. Kai da ka mara aljani, ba ka da wata dama da za ka zo bayan iyalinka ka zo kai kwance. Mu da muke gwagwarmayar wannan mun sa a kanmu, mun sani mun mara aljannin. To shi yasa muke tsaye tsayin daka, muke hutowa kullum, muna ƙoƙari a daddafa ma mu hutu, saboda abin muna yin shi ne a matsayin na jihadi. A matsayin jihadi muke. Kun gani? Ni wannan abin ina yin shi ne a matsayin jihadi. Shi yasa na sadaukar da rayuwata a bisa kan wannan gwagwarmaya. Muke faɗakar da mutane. To dole kenan mu sai mun kasance kamar yadda shugaban ƙasa ce zakoki. Don haka mu wannan mu zakoki ne kenan, ba wai tsaya ba za mu mu ce a bari mu riƙa cece kuce bisa kan waɗansu ababe waɗanda ba su da muhimmanci. Mu bar abin da yake da muhimmanci mu kama wanda bai da muhimmanci. Ina za a tahi? Ina za a tahi?
Ku diba ƙasashe waɗanda suka shiga a rabe-raben kanu, ina suka koma. Ku diba ku ga Libya. Da 'yan Libyan aka yi amfani aka tarwatsa Libya. Ba abin da 'yan Libya ba su da, amma a yanzu ina yake? Ku diba ku ga Sudan, a Nerian Ditan, yanda aka rarraba Sudan kaso gida uku. Aka yi Sudan du Sud da aka yi Sudan du Nord, yanzu gashi kuma hallo a cikin Sudan kin guda kin ita ma ga ta nan an rabu mulki nawa. A Libya shugaban ƙasa nawa akwai? A Sudan shugaban ƙasa nawa akwai? Siri yanzu shekaran jiya aka yi aka zo aka wannan kinsu. Ku diba ku gani. Dubban ma ɗaukan darasu. Saboda kar ku ga abin da ke faruwa wata ƙasa ku yi tsammani ba zai faru ƙasar ka ba. Wannan dan ka ɗauki darasi ne kai ma mai hankali, mai nazari, mai ƙwaƙwalwa. To don haka wallahi summa tallahi a wannan gwagwarmaya ba a ma fara ta ba, ina gaya muku. Mu tashi tsayin daka mu kama ma wannan gwamnatin namu. Saboda wannan su ne garkuwarmu. Tau, yanzu wannan Burkina Faso kun ji tentative da aka nema a zo a kawo cikas ga gwamnati na Ibrahim Traoré. Amma cikin ikon Allah aka yi déjouer kin shi wannan complot kin na déstabilisation da aka so a yi na Burkina. To Allah ci gaba da kare waɗannan shugabanni namu na AES. Complot iyanan iri-iri ana musu. Wanda su waɗannan 'yan demokradiyya, les impérialistes, sun rantse wannan alliance kin sai sun tarwatsa ta. Ta ga kowace hanya za su bi su ga sun tarwatsa mu. To mu wani matakai za mu ɗauka? Matakan da za mu ɗauka shine il faut qu'on soit vigilant, il faut qu'on soit patient, il faut qu'on soit uni et soudé. Wannan shi kaɗai zai taimaka mu mu yi combattre kin les impérialistes. Amma in ba shi ba muka yi, to za mu yi kuka, za mu yi kuka da hawaye. To don haka mu kula da wannan jan hankali da ake yi. Yanzu na gani a cikin ƙasa ko ina waɗannan magabata namu da malamai suna iya gwargwado a saman mumbari ne, duk irin wani platform da Allah ya sauƙaƙa maka, kamar irin yadda mu muke yin a nan, muna combat kin wannan tun da aka yi wannan juyin mulki. Kuma ko wuya ko daɗi muna tashi mu ci gaba da yi, mu ci gaba da faɗakarwa, saboda mun san abin da ya sa muke yin shi. Mun san hatsarin da in muka yi kwance muka ƙyale abin da zai biyo baya, shi yasa muka tashi muke yin wannan abin. Yanzu na ga duka kowane wannan ƙasar mu, 'yan wanda suke malamai ne suna shiga ana alƙunutu, ana jawo kan hankalin mutane. Kuma duka gwamnoni suna iya gwargwadon su. Ko ina aka zamna ana roƙon Allah ka kwanciyar hankali, Allah ya haɗa kan mu 'yan Nijar. Yanzu a shekaran jiya ne ko shekaran jiya na ga an yi naɗi na sarkin Doso Jarmakwai. Ina féliciter kin Jarmakwai na Doso, Allah taya shi riƙo. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara martaba na wannan masarauta ta Doso. Wanda sarakai da dama sun zo daga ƙasashe na makwabta kamar su Najeriya, Birnin Kebbi. Na gani sarkin Birnin Kebbi ya tashi shi ma ya yi jawabi, ya nuna dangantaka da take tsakanin wannan masarautu wanda daman al'umma ɗaya ce. Nasaru suka zo bayan Conférence de Berlin de 1884-1885, aka zo aka rarraba waɗannan ƙasashe, aka yi boda wanda ba su da wani muhimmanci. Amma wannan boda su suka yi ta a cikin kati, amma mu a kwakwalenmu, mu sa a kwakwalenmu babu wannan boda. To yanzu sarakai da dama suka zo wajen naɗi na sarki na Doso Jarmakwai. Sarakai daga Ghana, daga Benin, daga Nigeria, daga ko ina sarakai na gargajiya sun zo. An yi taro sosai, alhamdulillahi. Na ga taron ya bani sha'awa sosai. To, mai martaba sarkin Damagaram, Sarki Abubakar, ya tashi ya yi jawabi, kuma da ya yi jawabi ya ƙara jawo hankali na a haɗa kai. Mu haɗa kanmu, ƙalubale bai ƙare mu ba. Duk wani mai faɗa a ji a cikin Nijar, ko malami ko basarake ko kuma ɗan sanda ne ko waye, mutane jawabi guda ne ake yi: mu haɗa kanmu, mu kiyaye. To wannan shine kiran da nake yi ga 'yan ƙasa. Ƙalubale bai ƙare mu ba. Yanzu ku diba a kwanakin wannan hare-hare da ake kai a saman bututunmu, arzikin ƙasarmu ne ake salwantarwa. Dama wannan c'est une guerre économique. Su turawan sun san in suka naƙasa tattalin arzikinmu shine zai ba su dama na su dawo, saboda ana so ne a yi asphyxier kinmu, Ya kai inda gwamnatin ba ta iya biyan salaire, ba ta iya ɗaukan ɗawainiyar waɗansu ababe na 'yan ƙasa, wanda zai kai a sa 'yan ƙasa su tashi su yi bore, abin da ne suke nema su cimma gurinsu, kuma insha Allahu ba za su cimma gurinsu ba. Saboda iri-irinmu suna tashi suna faɗakarwa, kuma muna addu'a, mu ma almajirai ne. Malaman suna addu'a, magabata suna addu'a, yara ƙanƙana a Nijar da innocents suna tashi suna addu'a. To bi iznillahi ta'ala muna roƙon Allah ya kare mu. Wallahi Allah, ƙalubale ba su kare mu ba, suna nan barkatai, ga su nan muna gani. Shi yasa muke jayo hankali. Shi yasa muke jayo hankali da 'yan ƙasar mu su gane ƙasa ɗaya gare mu, ita ce Nijar. Ya kamata a ce duk wani abin da za mu yi, mu maido hankalinmu bisa kan ƙasar mu da bisa kan wani cece kuce na bisa kan ba a kama ba wane, dole sai an kama wane, in ba dan wane, in ba a kama ba wane ba za ka yi gwagwarmaya ba, gara ƙasar ta watse. An ba wani matsayi, ba a ba wani matsayi, wani an mishi kaza, wani a waye kaza kaza. Wannan baƙin ciki da irin hassada da gare mu da irin mugayen ɗabi'u ya kamata mu yadda su. Shi yasa a lokacin da shi shugaban ƙasa ya kira ya ce mu yahe ma juna, waɗanda ba su gane ba suka ɗauki wannan kalma tashi aka yi ta yayyaɗawa, a yahe, an ƙi ba a yahewa, an ƙi ba a, ku zamna ku yi ta cece ku ce. Kwanciyar hankalin ta sa yanzu kuke wannan maganganun naku. Inda babu kwanciyar hankalin, inda su sojan ba su tashi ba suka yi tsayin daka, suka sadaukar da rayuwarsu, da ƙasar mu a yanzu Allah kaɗai san ina take. Amma ba kwa gane wannan. Ba kwa ganewa. Ba kwa ganewa. Wayannan shugabannin sun hi ku tashin hankali. Ku da kuke wannan cece kucen, wallahi Allah dama ta baku kuke yi. Shugaban ƙasa iya kwana da Nijar, iya tashi da Nijar. Jami'an tsaron mu ba sa kwana. Ina magana da jami'an tsaro da dama na Nijar a cikin halin da suke da tashin hankali. Sun sai da rayuwarsu. An kashe da yawa. An kashe mu sojoji. Allah ji karansu, Allah gafarta musu, Allah karɓi shahadarsu. Saboda mu ba mu ba muka je muka tsokani wani, ba mu ba muka ci ma wani, muka baras ma wani. Da ƙarfi ne a gidanmu aka ce dole sai an zo an kore mu, dole sai an tarwatsa mu, muka ce a'a. To Allah iya tare da mu. Mu haɗa kanmu 'yan Nijar. Mu bar wani cece kuce. Kuma aini kun sani a can baya, shawara ta ita ce a lokacin nan ma da aka ce za a yi Forum National, na ce a'a, da a dakata. Saboda na san kwakwalenmu kuma na san abin da zai biyo baya. Kowa ya sani, duk masu bibiya ta a fashin baki na kun ji abin da na ce. Da aka ce za a yi Forum National, za a yi assises, na ce ni in ta tawa ce wannan a yi anticipating shi zuwa gaba a yi. Saboda akwai abubuwan da nake gani. Akwai ababen da na ce ban na fashin bakinsa a bisa kan yanar gizo. Na riga na san harkan, na san kwakwalen 'yan Nijar. Kar ka mini zancen irin wani abubuwa ka ce wa a ce mutane sun yi boko sun yi wani mai, a'a. Wani lokacin ma wanda bai bi boko, wallahi Allah ya yi wanda ya boko lissafi ko tsinkayen nesa a cikin wannan gwagwarmaya da ake. Kar ka taɓa abin ya baka wani mamaki an ce wannan masani ne, intellectuel ne, shirme ne. On n'a pas des intellectuels, on n'a que des diplômés. Yawanci ba wai diplôme shine intellectuel ba, intellectuel wani abu ne. Intellectuel, la personne peut être intellectuelle sans pour autant partir à l'école ou bien avoir des diplômes hakan ga wani, na wani ya samu master, ya samu wani abin ne, wani gashi da suna PhD da sauransu. Allah shi yake bada wannan baiwal, kaga mutum ya zama intellectuel kin. Wani zai maka raisonnement bai taɓa tafiya l'école, amma ya yi wani professor kin raisonnement. To a cikin wannan tahiya ta révolution, wallahi wanda suke ba mu wahala, ni wanda nake shan matsala da su, su ne 'yan boko. Su suke ba mu wahala. Su ne matsalar mu a cikin wannan. Su suke nema su ƙara wawantar da waɗansu waɗanda su suna yaudararsu da sunan su 'yan soi-disant intellectuel ne. To dan mu kiyaye, wallahi ƙalubale bai ƙare mu ba. Ina cikin forum da dama, ina gani duka irin yanda raisonnement kinsu yake da irin yanda suke analyse kin abubuwan su. Kuma yawanci duka za ka ga na division ne na wane ne. Musamman kwanakin nan da aka ce an sa Hausa ta kasance langue nationale, wannan ma ya kawo cece kuce. An bar maganar yahiya, an komo wancan maganar. Ana cikin maganar kaza a yahe ba a yahewa. To kar ka yahe. Su waye aka ce a yahe ma? Mu dukan mu mu yahe ma juna. Mu dawo wannan ƙeta da muka sa a zukatanmu, da wannan hassada da muka sa a zukatanmu, mu rika hudda su.
Mu wanke zukatanmu, mu ceci ƙasashenmu. Dole ne na ce dama il faut qu'il y ait changement de comportement, changement de mentalité. To wannan kuma yanzu ababen wannan duk me ya kama wannan, l'école occidentale a contribué beaucoup a bisa kan irin wannan comportement kinmu. A can can da kakanninmu ba haka ba suke. To amma yanzu shine muke nema a maido. Shi yasa kuka gani ana ta ababe da dama a cikin Télé Sahel na yanda sabon salon tahiyar da ake na a sake ma mutane alƙibla, a sake ma mutane yanda suke ganin al'amura, la façon da suke na pensée kinsu da wani comportement da saura. Donc vraiment shine ake yi don a samu a ceci ƙasar. To kenan mu gane da waɗannan ababe, saboda muna da ƙalubale da dama a gabanmu. Kenan haɗin kan wannan iya da kyau. Haɗin kan wannan iya da kyau. Don kenan yanzu, kamar yadda nake ce muku, yanzu ku diba ku gani yanda ake ta kai mu hare-hare. Wannan in ka ɗauka wajen Kwannin nan, wajen Dogon Dutsen wannan frontière kin nan namu da Birnin Kabi da Illela da Kwanni, yanda 'yan Lakurawa suke zauwa suna kama hare-hare, ana fasa mu bututu. Bututunmu attaque kin da aka mai yanzu ta kai huɗu ko nawa. Asara nawa muke? Sai dai miliyar. Kafin a gyara bututun da man da muka yi asara. Su Tura ai da gangam ne suke yin shi don su ƙara naƙasa mu ne. Amma ban ma gane, waɗansu gani suke bai shahe su ba, tunda su ba arzikin su ba ne, tunda su ba su more shi, akwai masu more shi kenan, a'a babu ruwan su, ai ta fasa bututun. Ana fasa bututun, wata ran gidanka za a fasa, ƙasar taku za a nemi a tarwatsa. Ku riƙa hangen wannan abin. Mu hudda wannan baƙin ciki a zukatanmu. Yahiyar da aka ce a yi kenan. Mu yahe ma juna wannan égoïsme kin, mu hudda shi. Yau duk me yasa kake gani suna ta wannan cece kuce? Waɗansu koda sun shiga gwagwarmayar ne, in ba su samu wani abu ba, saboda individualism ne aka koya ma muka tashi da shi yanzu. Tun daga l'école individualism ne, kowa ya yi diplôme ya samu aiki, in ya so sai shi kaɗai, sai matar shi, sai 'ya'yan shi, wanda yake uwayen shi ne ma na ƙauye da abokan shi ya ƙare da su. Haka ne comportement kinmu. Daga mutum ya samu ɗan aikin shi, to shikenan, duk wani wanda ya sani a da ya sake sabon abokai, saboda shi yanzu commis ne, saboda shi minista ne, saboda shi darakta ne, saboda shi kaza ne, saboda shi kaza ne. Ɗan Nijar kakka taɓa tunkarar shi ka gani ya samu wani ɗan matsayi kun tashi, ƙyale shi. Comportement kin namu ba irin na da ba ne, yanda aka yi da kakanninmu da sauransu. Kowa ma TV ne, kowa ƙaton hanci zai riƙa ɗagawa daga ya samu wani ɗan matsayi, ya fara kafafa, ya fara ɗaga kafaɗa, shi kaza ne, shi kaza ne. To wannan comportement kin ne kamata mu sake. Mu sake wannan girman kan. Mu yahe ma juna. Yahiyar da ake kiran kenan. To Allah ka sa mu dace. To sai mu dawo yanzu abin da na gaya muku kenan, kun ga hare-hare da ake kai mu, amma ga nasarori da muke ci a kullum sur les, gashi da suna, champs d'opération, kamar su opération Nalewa Dole, kun gani da aka gwado jiya, na gani a télé, inda gashi da suna gwamnan jihar Diffa, Ibrahim Bagadoma ya tafi ya jayo mutane, iya jan hankalinsu da malumai da lattijawa na garin Diffa. Ana nan ana ta jan hankali na haɗin kai. Kun ga abin da suke ta yi, bayin Allah nan ba sa kwana. Tun daga Général d'armée Abdourahamane Tiani da 'yan gwamnatin shi waɗanda suke jihohin nan, wallahi ba su kwana, babu mai kwanciyar hankali. Amma ku kuna nan kuna cece kuce, kuna neman wani wane ne ba a yi ba, wane ne ba a yi ba, wane ne. To ba da irin waɗannan mutane ba mu muke son wannan tahiya ta gwagwarmaya. Waɗanda suke nema su kawo division, to wannan ba kwa son ƙasa, ku ne maƙiyan ƙasa. Ku gane, ku ne maƙiyan ƙasa. Parce que kuna ba da dama ne ga ennemi kin namu ya samu nasara a gare mu. Ibrahim Bagadoma da me ya faɗi? Ya ce gashi nan, ya ce kuna gani yadda muke ake kama mutane. Yanzu ya kai har mutum ya riƙa kashe mutum a Nijar saboda wani abu. Ya kai yanzu gashi nan masu safara na ƙwayoyi da bindigogi da saura ana kakkama su a nan Diffa. Ya ce su zo su ɗauko, kuma daga can waɗansu su ɗauka a je a ba Boko Haram a yi kaza. Ya ce gashi nan abubuwan da ake mu. Ya jayo malumai ana ta jan hankali. Ga gwamnan jihar Maradi Isufu Mamman, shi ma bawan Allah a can Maradi an yi wani abu ne kamu, babban kamu na 'yan ta'adda. Ga suna ta aiki, sojan mu dare da rana suna sadaukar da ransu, suna kama gungu na 'yan ta'adda, suna démanteler kin beaucoup de réseaux terroristes, muna cin nasara. To wannan su ne ya kamata mu yi encourager, mazajen dagal wannan, wanda sun sai da rayuwarsu, suna nan suna ta aiki, suna surveiller kin pipeline kin nan wanda ana ta kai mu hare-hare.
Kuma shi yasa muka ce a yi ta ƙara ɗaukan sojoji, mu yi ta ƙara neman strategy wanda za mu yi, ko da daga cikin mutane ne civil da saura 'yan gurin yankin nan, a ɗauki mutane da dama. On a besoin de beaucoup de gens. Muna son mutane da dama a sa su cikin soji saboda a yi maganin waɗannan 'yan ta'addan. Allah ya kawo mu ƙarshen su. To wannan yaƙi kuma wataran ba yaƙi ba ne kaɗai wanda bindiga kaɗai za a riƙa utiliser ko yaƙi za a wani, a dole kuma akwai strategy wanda za mu bi, wanda za mu gani waɗanda suke shiga an hana su shiga. Tunda mutanenmu ne, yawanci 'yan yankin ne. Yanzu Hulani da aka samu aka ma lavage de cerveau, ya za mu yi mu maido Hulanin wannan? Ya za mu yi? Shine na ce a yi sélectionner ko da a cikin soja da yawa a samu Hulani da dama a cikin wannan ababe, wanda su za su riƙa neman su Hulanin waɗanda suke abubuwan, a samu a waye musu kai. Yanda aka musu lavage de cerveau kin nan, akwai Hulani waɗanda suke da masu wayo, masu basira, masu ilimi daga cikin soji, daga cikin kaza, a ɗauke su, su za su yi dabara su janyo ƴan uwansu Hulani su maido su hanya. A ɗauko malamai Hulani su riƙa yin wa'azi da Hullanci. Wannan abin da nake ba ku, conseil kin da nake ba da kenan. Wa'azi da Hullanci a riƙa musu. Saboda Larabawa ne waɗanda suke so su ci moriyar Sahel suka ɗora musu wannan aƙida. Kuma na ce ƙalubale ne ga malamai. Ga abubuwan da suke addaba mu, shi ya kamata mu zo da waɗansu malamai da za ka ga ana da'awa ta mata, da'awa ta wani birrul walidaini da sauransu. A'a, yanzu abin da yake urgence shine wa'azi a bisa kan hatsari na ta'addanci, wa'azi a bisa kan yanda za a yi a maido su bisa kan hanya, a nuna musu hatsarin shiga wannan al'amari da suka shiga, in suka mutu ga ƙarshen su. Wannan shi ya kamata duk wani wa'azin ƙasa da za a yi a riƙa yi. Duk wani, yanzu Najeriya ba gashi ba, sai a yi ta wa'azin ƙasa a bisa kan komi, amma babu ruwansu a game da ta'addanci. A yi ta wa'azin ƙasa, a zo a tara kaza, a tara kaza. Gashi shekara 15 ana kashe ku a Najeriya. Amma malaman babu ruwansu, sai dai rikici a bisa kan tabji, a bisa kan waye, a bisa kan ina. To ina basira take a nan? Ina basira take a nan? Ana kashe ku. Saboda babu babbar fitina kamar kashe rai na mummuni. Manzon Allah ya ce rai mummuni ya hi Ka'aba daraja. Ka kashe rai guda kamar ka kashe duniya ne, ka raya guda kamar ka raya duniya. So nawa ne wannan bayani a bisa kan matsala ta ta'addanci da take addabar mu? So nawa ne wannan jan hankali? Ƙalubale suna nan a gaban mu. To wannan strategy kin da nake cewa a samu Hulani da dama cikin soji, waɗanda déjà dama akwai soja diya da na sani Hulani, wanda ni na sani Hulani da yawa suna nan a cikin sojin mu. A riƙa wannan, su za su zo su riƙa su bi hanya a wanda suka sani da hullancin da komai su janyo su. Malamai Hulani muna da su diya a Niger, su riƙa wa'azi ko a cikin Télé Sahel a ɗauko Hulani suna wa'azi da hullanci. Larabawa su suka ɗauko waɗanda suke amfana wannan zone kin ta Sahel ta koma wata zone ce wadda kawai aka maida ta terrain kin waɗanda 'yan ta'adda ne, saboda su musu permettre su riƙa sace gold kin wannan zinariyan mu da sauransu, ana saida ma lai waɗannan Larabawan nan a kai ta Dubai. Daga nan duka ake ɗauko ta. Combien bara aka ce a cikin Sahel nawa suka hudda? Wajen kusan 40 000 tonnes aka hudda na zinariya aka kai Dubai daga hannun 'yan ta'adda. Ya koma nan ne ake trafic de drogue. Duk wani marché noir a nan ne za ka same ta a cikin Sahel. Kenan in muka tsaya muka yi barci, za a wayi gari Sahel kin nan sun tarwatsa mu Sahel yanda suka tarwatsa Sudan, yanda suka tarwatsa Sudan. Me ya kai Sudan? Zinariya ce akwai a Sudan, akwai zinariya, akwai man fetur. Me ya kai su Libi? Akwai zinariya, akwai man fetur. Yanzu me ya mu saura? Sahel. Kuna tsammani in ba mu tashi ba za mu wayi gari gobe mu samu ƙasashen mu? Kuna tsammanin haka? Masu neman wani abu ne na cece kuce na wani harshe, na wani neman ba a ma ba wani kaza, an ma wani kaza, an sake sabon gwamnati, an ba wani kaza, ba a ba wani. Wannan shi ya sha muku kai. Kowa abin da zai samu ya sa a cikin shi shine kawai damu da shi. To ba sai ka samu zaman lafiya ba za ka ci. In kuka tsaya kuna nan cece kuce, za ku wayi gari ku rasa ƙasar ku. A saman bombu muke a zamane, ina gaya muku. Akwai ababen daban da fashin baki a game da su, amma kuna gani duk lokacin da kuka ga raina ɓaci, to akwai ababen da nake hararowa wanda ba na tsokacin su a saman yanar gizo. Amma dai mu kiyaye, mu shiga cikin taitayin mu. Masu cece kuce na wani ƙabilanci, na wani harkar ya kamata ba a kama ba wani, ba a yi ba wane ne, sai an yi kaza, in ba a yi ba kaza ba ruwanmu da CNSP ba. Ku zamana nan, CNSP da suke saboda Niger suke yi. Mu da muke wannan gwagwarmaya saboda Niger muke yi, ba dan saboda wani ba. Babu wanda yake bani dala, ni na sa kaina cikin wannan gwagwarmaya.
Kenan abin da za mu haɗi mu jawo hankalin mutane, ribar mu ita ce ƙasar mu ta zama lafiya. Taw yanzu ga Benin, na gani an ce, ban sani ba, Allahu a'alam. Na ga dai da yawa les analystes sun huto suna analyser kin wannan haraka, an ce an yi attaque a Benin, amma ban ji ba wani kafa officiel ta huto ta faɗi. To, si tel est le cas, je présente mes condoléances au peuple béninois. Allah ya sa sun huta waɗanda su suka mutu. An gwado yadda 'yan ta'adda suka zo suka ɗauke wani position militaire ne ko camp militaire ne, suka kwashe munition, gashi nan dai soja an gwado sun kashe waɗansu, sun je waɗansu cikin rami. Ban sani ba, ancienne vidéo ce, sabuwar vidéo ce, Allahu a'alam. Na ce dai na ga an yi ta yayyadawa. Kenan ba zan gaskata ba, ba zan ƙaryata ba, sai mun ga développement kin shi wannan information kin au cours des jours à venir, mu gani menene abin da yake faruwa. Dan haka shi yasa ba zan shiga ba gadan gadan in yi magana a game da wannan haraka ta Benin kin nan. Amma in har haka ta samu Benin, wannan babu mamaki. Wanda aka ce duk wanda ya sayi rariya za su tafka mishi ɓannal wannan gashi da suna gwalolo, ko ba haka ba? Don haka wannan laihin waye? Laihin Talon ne. Talon abokin horon shi ne, horon shi abokan 'yan ta'adda ne. To kenan ya ce iya da Faransai ya kasa, har sun bashi avion na wanda ake fesa poison na criquet, na hwara, wanda shi za a je wai a kashe wai 'yan ta'adda. To, har aka gwada aka ce gashi nan don de la France au Bénin, waye waye kaza kaza. To, Talon bai ya so yaƙi 'yan ta'adda, kamar yadda su ma zan zo magana a game da Najeriya. Bai ya so yaƙi 'yan ta'adda shi Talon. Inda gaske yake zai yaƙi 'yan ta'adda, da sai ya alaƙa da 'yan IS ta tsakani da Allah, kuma hallo ya je nemo 'yan Rasha ko da Iran ko da Turki, ya je so makamai na kirki. To, kenan wannan abakansu ne duka. 'Yan ta'adda in sun je sun ƙwace wata position ta camp militaire béninois da sauransu, don kenan duka wannan tare suke. Talon shi ya so haka. Ya yi ta ƙaryata abin da Général d'armée Abdourahamane Tiani ya faɗi na cewa akwai 'yan Faranshi a can kuma suna ba 'yan ta'adda duka irin waɗannan ababe na renseignement da sauransu. Ya ce a ba haka ba ne, ƙarya ce. To yanzu si tel est le cas, duk da ban ma san ko da ƙasashen da yau ban mu shiri da su a kai attaque a kashe 'yan uwanmu, saboda 'yan Benin 'yan uwanmu ne. Ba za mu so ba yau wani abu ya sami Benin. 'Yan uwanmu ne na jini, ba za mu so wani abu ya same su ba. To don haka Allah ka sauƙin al'amari, saboda su wannan nasaru ba za su bar mu ba. Duk yanda za a yi su gani sun dawo ƙasashen nan sun yi shi. Don haka shi yasa na ce muku on a gagné quelques batailles, mais on n'a pas gagné la guerre jusqu'à présent. Mun ɗan ci waɗansu 'yan nasarori na korarsu, amma in muka tsaya muna cece kuce, to za su yi demi-tour su dawo. Allah kiyaye, Allah kare. Amma dole ne sai mun tashi mun yi avertir kin mutanenmu. Aka ce vaut mieux prévenir que guérir. To prévention kin ne muke, shi yasa muke zafafa murya don ƴan uwanmu su gane abun fa c'est très sérieux. Wallahi summa tallahi, mu tashi da kanmu. Allah. Ciao. Don haka sai mu dawo a game da magana ta gashi da suna, wannan, gashi da suna ziyara ta Isuhu Tuggar, minista na cikin gida, wannan na harkokin waje, a farin minista na Najeriya da ya zo ya kawo ziyara ta musamman a Niger. Wanda na yi fashin bakin dama an tambaye ni, Kabiru ya mini tambaya a game da zuwan shi Isufu Tuggar Niger, me nake gani, menene ra'ayi, me tsokaci na a game da shi. Na gaya mishi kafin ma su zamna da shi da minista kinmu na harkokin waje Bakary Yaou Sangaré, na ce ga abin da za su iya tantamnawa. In dai abin, tunda ai wannan gamuwa ce ta harka ta diplomasiya, tunda su ne duka suke représenter kin diplomasi kin waɗannan ƙasashe. Bakary Yaou Sangaré shi ne wanda yake diplomasiya ta Niger, shi Isufu Tuggar shi ne yake diplomasiya ta Najeriya. Na ce abin da za su zo su tantamna shi ne alaƙar Niger da Najeriya, kuma da irin ababe waɗanda za su haɗa mu na interest da gare mu en commun, kuma hallo za su yi magana a game da wannan Trans-Saharan, wannan pipeline kin da za a yi. Na ce waɗannan za su yi magana kuma a game da yadda za a daƙile ta'addanci. Na ce irin wannan maganganu guda huɗu na ce maka in dai Abin da nake hasashe ne shine za su yi magana, saboda ana yin abin da ke haɗa ƙasa da ƙasa shine international, gashi da suna relation. Menene kowace ƙasa abin da za ta amfana da kowace ƙasa shine ke haɗa diplomasiya. Les relations internationales daman duka ana lier kin su ne saboda intérêt kin da waccan ƙasa take nema a gurin waccan ƙasa. Ana tura jakada ne wata ƙasa don shi wannan jakada ya je defending kin interest kin ƙasar shi, ya yi defending kin 'yan ƙasar shi ko da duk wani abu na wani interest na ƙasar shi da akwai a wannan ƙasa. Saboda shi ake kulla duk wata hulɗa ta diplomasiya. Kamar yadda muka yi magana, wannan kuma darasi ne kamar za ka ce ma na farko irin wanda duk wani ɗalibi na diplomasiya wanda zai fara karanta shi in ya kafin ya tafi gaba. To kenan wannan shine nace ga abin da zai faru a zaman. To kuma bayan zaman sai na ga presque duk abin da dai shi dai bayanin da ne daman shi ne zai faru. Don kuma ganganin kenan kuma da aka yi, tunda ita ce amsar da na ba Kabiru ya wallafa ta a saman Hausar mu TV. To shi kuma da ya wallafa ta ma bayan har sun zamanan ne. To ni kafin su zamana déjà na gaya mishi ga abin da za su yi. Abin da zai ya kamata a ce in dai bisa kan harkar diplomasiyan ce, to ga maganganun da shi Isuhu Tuggar za su zo su yi da shi da Bakary Yaou Sangaré. Kuma a haka aka yi. Ya sun yi magana ta harkar hanyar dogo da za a yi ko tsakanin Kano, za ta fito daga Kano ta yi Maraɗi ta habara hanya mai, kuma daga baya ma ana so a yi aiki tun daga ma Abuja, gashi da suna Lagos, ta biyo ta bi ta nan har ta tafi mai. To kun ga kenan wannan zai bada haɓaka na tattalin arziki na ƙasashen waɗannan. Nijar da Najeriya kuma daman ƙasashe ne 'yan uwan juna ne. Duk wani cece kuce da za a yi tsakanin Nijar da Najeriya ba inda zai tafi, insha Allahu za a shirya. Kuma a lokacin ma da muka fito muka zafafa a game da CEDEAO, saboda CEDEAO ta zalunce mu ne a lokacin nan. Zalunci ta yi, shi yasa muka zafafa. To magana ta hanyar dogo da za a yi shine wannan chemin de fer da za a yi daga Kano ya shigo Maraɗi. Kano ita ce capitale économique in ka ɗauka ma ta Najeriya. To yanzu après Kano, in ka ɗauka a Niger, Maraɗi ita ce capitale économique kinmu. To kun ga wannan abin zai haɓaka tattalin arzikin ƙasashenmu. To yanzu bayan wannan magana a game da ta'addanci, saboda 'yan Boko Haram kwanakin wannan suna ta kai hare-hare a sansani na sojoji na Najeriya. To wannan kuma shine suka zo suka ƙara neman hanyar da za a yi a daƙile wannan abin na waɗannan ta'addanci na Boko Haram da ake yi a kogin Chadi. Bayan haka akwai magana ta wani zaure da za a yi, aka tsara daman tun can baya akwai shi tsakanin Nijar da Najeriya. Alaƙar mu alaƙa ce ta jini, ba iya raba Nijar da Najeriya. Duk matsalar da ta shahi Nijar ta shahi Najeriya, kamar yanda Bakary Yaou Sangaré faɗi. Ya ce ai daman duk wanda ke tsammani tsakanin Nijar da Najeriya za a ɓata, daman shi ma ya san kawai zai yaudari kanshi ne. Zai yi kunya daga baya, shirya za su yi. Kuma haka ne, kamar yadda na ce Hassana da Usaina ne, shi ma haka Bakary Yaou Sangaré ya faɗi wannan, gashi da suna Isufu Tuggar ya ce Hassan da Usaini ne. To an tambaye shi a game da ya Tinubu ko kaza, ya ce mi kake ci na baka na zuba. Don haka zuwa gaba muna fata, muna sa rai, duk da Tinubu mun san iya da alaka sosai da Faranshi, to amma aka ce iya ruwa da kai, saboda avec la diplomatie tout est possible. In dai za a rika zamana ana tantamnawa, to insha Allah za a samu mahuta. Ba a kowane lokaci ba za mu rika ɗaukan tonkin va-t-en-guerre na aje a yaƙi, a yaƙi, a yaƙi, saboda ban ma fatan yaƙi a yanzu. Hanya muke nema ta sulhu a yanzu daga waɗannan ƙasashe da muke hamayya da su. Saboda Turawa yaƙin ne suke so a yi. In aka yi yaƙi, wa zai ci nasara? Mu za mu yi asara duka. Waye zai ci nasara? Turawa za su ci nasara. Ko ba haka ba? Waye zai profiter da matsala tsakanin Nijar da Najeriya ko tsakanin AES da sauran ƙasashe? Turawa za su yi profiter. Shi yasa suka so CEDEAO su yi amfani da ita ta kai mu yaƙi, in ya so su su more. Allah bai yi ba. Allah ya hana hakan ta faru. Allah ya ƙi yarda hakan ta faru, abin ya gaza samuwa. To, sun yi zance na Trans-Saharan Pipeline, wanda kamar yadda duka na faɗa na ce ga abin da za su yi kafin su zamana. Trans-Saharan Pipeline na yi ta muku bayanin shi can baya, wanda shi ne zai fito daga Warri, Najeriya, ya shigo ya biyo Niger, daga nan daga Niger ya bi ya shiga Algeria. Wannan bututun iya da tsawon kusan kilomita 4,150. Don ka Yanzu an ƙare presque duka wanda yake na côté kin Nigeria, a yanda na ji su 'yan Algeria suna faɗi, tunda ni ina magana da 'yan Algeria ma, ina magana da 'yan Najeriya a game da wannan bututun. Ina magana ba yau ba ne, wannan project ne wanda tun 1980 aka so a yi shi, abin bai yi ba. Tsohon project ne, tun 1980 aka so a yi zancen, sai daga baya aka maido shi 2009 aka fara zancen. To kuma hallo zo aka ci gaba da shi har zamanin bayan Tanja ya shuɗa, Mahamadou Issoufou ya zo, aka ci gaba da zancen. Hal kuma hallo bayan Mahamadou Issoufou ya tafi, Bazoum ya zo, aka ci gaba dai project kin iya nan. C'est un projet avancé. Kuma project ne wanda cost kin shi shine $13 billion. To 'yan Morocco su ma suna da wani shigen wannan project na Trans-Saharan Pipeline. Su kuma wannan Atlantic Pipeline ne suke so su yi, wanda shi gashi da suna onshore ne za su yi. Akwai onshore, akwai offshore. Onshore shine wanda zai bi teku ne zai bi. Kuma ƙasashe na Morocco su kuma sun kawo shi ne don su ɓata na Algeria. Su ma Morocco sun tai sun yi lobbying a Nigeria don su ɓata shi project ɗin, saboda na Morocco cost kin shi shine zai cost ne almost wajen kusan $30 billion, kuma sai ya bi ƙasashe guda 13 zuwa 14, daga nan kuma ya shiga cikin ƙasa wadda a yanzu ake cece kuce, ita ce Sahara Occidental, ko wanda ake ce ma Saharawi, wadda ita kuma he ka ƙetar wannan Mauritania zaka tafi can tsakanin Mauritania da Algeria da Morocco, wannan Sahara kin take Sahara Occidental. To a bisa kanta ne kuma Algeria da Morocco suke rikici. Morocco tana cewa tata ce, ita kuma Algeria tana cewa ƙasa ce wadda ya kamata an mata mulkin mallaka, ya kamata ta samu independence kinta. To iya cikin wannan abin tsakanin Morocco da Algeria, iya cikin makasudi na faɗansu na farko, matsala ta Sahara Occidental kin wannan. To wannan shine matsala ta Trans-Saharan Gas wannan pipeline. Shi wancan na Atlantic Pipeline zai ɗauka ne wai daga a ɗauke shi daga Nigeria ya bi ta teku ya tafi, ina ga ko Benin zai bi, ya bi ko ta ina ne ya biyo dai ya taho Senegal, daga Senegal ya biyo ya taho ko Mauritania ne, daga Mauritania ya shiga Sahara Occidental. Sahara Occidental kin kuma har yanzu akwai ƙasashen da suka yi recognizing ƙinta ta kasance a ƙarƙashin Morocco, akwai ƙasashe da dama ba su yi recognizing ƙinta. A cikin manyan ƙasashe, America tun zamanin Trump karo na farko ya recognizing ƙinta, akwai France ta yi recognizing ƙinta. To amma akwai ƙasashe, manyan ƙasashe wanda ba su yi recognizing ƙinta ba. Kenan dan haka har yanzu ba ita Morocco ba ta iya cewa ta ce, amma in aka yi wannan pipeline kin ya bi ta nan, kenan ya koma ƙarƙashin ita under Morocco. Kenan tana so à travers wannan pipeline kin ta ƙara légitimer kin wannan Sahara Occidental kin ta kasance Marocain. Tana so ta yi haka nan kin, ta yi amfani da shi wannan Trans-Saharan wannan, a'a, non, Atlantic Pipeline kin, wanda shine suke cewa za su yi wani port wanda ake cewa Dakhla. To daga nan kenan za ta zo ta shiga Atlantic Ocean, Atlantic, a wannan Atlantic Ocean, Ocean Atlantic, ta bi ta nan. To ƙasashe 13 za ta bi. Ita wannan ta Algeria kawai Nigeria, Niger, Algeria za ta yi. Kuma aiki tuni an yi wannan bututun, bututun ya kusa. Bututu wanda ya kama na Niger zuwa Algeria, su 'yan Algeria, ina yanda nake ina magana a cikin platform kinsu, waɗansu suna nuna su ma Algerian su za su yi financing kin wanda na Niger kin dan a gama shi da na Algeria. Na Niger muna da gas, mu ma gas kin mai shigo zuwa gaba. Chad tana da gas, kenan Chad tana iya biyuwa ta Niger ta haɗa nata da namu na Niger. Niger ta kasance wani center ne inda za a riƙa wannan pipeline kin iya hucewa. Kenan kun ga 'yan Niger za su samu aiki, 'yan Najeriya tun daga Wari in ya huto har zuwa Niger akwai wanda za su kula da gurin wannan, za su samu aiki. Mutane nawa za mu hudda daga cikin zaman kashe wando? Da yawa. To kun ga wannan c'est un grand projet, c'est un méga projet économique wanda Niger da Najeriya ba sa so su yi asarar wannan Trans-Saharan Pipeline kin. Shekara da shekaru suke aiki a game da shi. To Morocco tana so ta yi amfani da Mali, saboda ta ga yanzu Niger da Mali suna cikin wannan confederation kin. Kenan in ta yi amfani ita kuma da Mali, kenan ana iya ka cikas ko ga shi wannan Trans-Saharan Pipeline, tunda yanzu wannan matsala tsakanin Algeria da ita da Mali, Morocco tana nan tana hasa wuta, tana so ta kai NIS gaba ɗaya su shigo a zo a fara faɗa tsakanin Algeria da ita da Niger. Wannan a'a, Algeria da ita da AES. Kenan aka fara faɗa da AES, Kenan Niger da Algeria za su shiga faɗa kenan. Shi kenan wannan project ɗin ya shiga ruwa. Morocco ita ta fara dariya. Morocco yanzu suna nan suna ta propaganda. Ina platform kinsu 'yan Morocco, ina ga abin da yake faruwa, ina ga abin da yake faruwa na Algeria, ina ga abin da yake faruwa na Mali. To yanzu Mali har Morocco ya kai da sojojin Mali ana ba su training ne a Algeria. Yawanci diplomat kinsu kamar Abdullahi Job, shi da kanshi ya karatu Algeria. Yawanci ko shi ina ga Hasimi ya karatu a can, gashi da suna Algeria. Abdullahi Maiga, dukan yawancin su wa'annan duk Algeria ta ba su bourse. Mais wannan ça veut pas dire que dan Algeria ta ba su bourse kuma Algeria za ta iya musu ta riƙa ba wa'annan 'yan ta'adda kariya. Kamar yadda na ce, wannan fashin baki nake, ku gane. Wanda suka tambaye ni, tambaya ce aka mini, wannan matsala ta Algeria gaskiya da ita da Mali sai ka ƙara faɗaɗa mu. Mutane sun kai 10 da suka yi wannan tambaya, amsar da nake baku kenan. Wannan a mahanga na geopolitics ne nake muku wannan fashin bakin, ba na san rai ba ne nake muku. Ku gane, fashin baki ne nake ni, ba wai wani ɗauka ba ne nake na irin na panafricanist da suke yi, l'Algérie ne joue pas franc jeu. Dama ai en matière de géopolitique y a pas d'amis et y a pas de philanthropie, ba wani abin tausayi ne, kowa iya diba abin da zai gyara shi ne yake yi. Ba wai maganar Allah da Annabi bace ake yi a nan, magana ce ake ta mamaya, shine ake cewa mamaya ta ƙasa da ƙasa, shine geopolitique. Kuna ganewa? To wannan fashin baki ne nake na siyasa, amma sai ka ga waɗansu kawai ba su san a maganar da ake ba, wani ya shiga iya ta wani ai ba ta kai ta a waye waye mu kaza kaza, bu mu yarda ba, mina ka ƙasa ta an yi wane ne, an yi wane ne. No, wannan abu ne analyse nake ta geopolitique, ba wai irin ta les panafricanistes ba, wanda waɗansu su wuta suke so su hasa. Za su zo, l'Algérie ne joue pas franc jeu. Qui joue franc jeu? Les États-Unis ne jouent pas franc jeu avec l'Iran, hein, ou bien avec la Russie. Même la Russie et puis la Chine ne jouent pas franc jeu en Afrique. China suna jouer franc jeu a Niger, muka dakata waɗannan l'RDG la, ba dan suna cutar mu ba ne muka ce a dakata, saboda kaka za a yi kuna cutar mu kuma mu ci gaba da tahiya da ku. Ko China da 'yan Rasha, in mu ba mu san da za mu yi négocier da su, a kullun za a cuce mu. To kenan shine en géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Wannan haka ne take, ka'ida ce wannan ta siyasar duniya. Maganar da nake muku kenan, fashin baki nake na siyasa ne, ba wai wannan an ce hilin fashin baki ne na siyasa, ba hili ba ne na jarida ko na labari abin da ya faru ko kaza kaza ko an yi kaza mu ba mu yarda ba, a'a, ba shi ba ne. Ku gane. To don haka kenan su Morocco suna amfani yanzu da Mali saboda suna da matsala da Algeria. Kenan za su bi ta ga hanyar Mali su ma su cimma bukatunsu, su sa a mamtan shi wannan project kin a yi saboter kin shi. Su ma de l'autre côté kuma hallo Algeria suna utiliser kin 'yan ta'adda, suna ba su mafaka su ma, saboda akwai amfanin da suke amfana da 'yan ta'addan. Na muku magana a can baya, saboda akwai wani abin ne da aka yi, wani accord da aka yi tsakanin Mali da ita da 'yan ta'adda, wanda aka yi shi a Algeria, wanda akwai Niger a ciki, akwai Burkina a ciki, akwai Faranshi. Faranshi ita ta fara kanin initiative kin, kuma Algeria ta ce elle se porte garant, wannan garant na shi wannan accord d'Alger kin. Kenan shi yasa ita kuma Algeria ta ce to wannan bai kamata ba ita Mali ta huta, kuma Mali tana da gaskiya na ta huta, saboda wannan accord d'Alger kin za a raba Mali gida biyu ne, saboda ita Algeria ta amfana da wa'ancan ɓangare na 'yan ta'adda, saboda a wannan zone kin da suke a nan arzikin Mali yake. Ya Mali za ta yarda? Mali ba za ta yarda ba. Mali tana da gaskiya, saboda a kasan da aka yi an cuce ta, saboda a lokacin ba ta da ƙarfi, babu yadda za ta yi accepter. Daga baya kuma da suka samu alaka da 'yan Rasha suka ce a an tada wannan Algeria. To kun ga abin da na ɗaya, abu na ɗaya da ya gama Algeria da Mali. Na biyu shine wannan bassin kin na Taoudeni, wanda Algeria Mali ta bata contrat, aka bata contrat na exploration, na exploitation en 2007, alif wannan 2007. Suka zo su 'yan Algeria suka zuba kuɗinsu a game da nema na mai, aka samo man wannan. To yanzu wannan da suka ga akwai mai da yawa, da su da Turawa sun san da man nan da Faranshi. To shi yasa kuma a nan Algeria tana iya da ita da Faranshi su ɗan haɗa kai su cuta ma Mali saboda su mamaye wannan man. To mu yanzu ya za mu yi a nan? Ya za mu yi a cikin wannan matsala? Na farko dole sai mun san intérêt mu, kuma mun san ya za mu yi défendre kin intérêt mu. Sai mun sani ina ne intérêt mu, kuma a bisa kan kowane conflit, kowace kan matsala ta conflit in ta taso, Ka san me ya haddasa husumar tukwan. Wannan fashin baki ne nake. Kuma ya za ka yi prévenir kin conflit? Saboda abu ne wanda ni na karanta, a karanta ne yake. Certificate gare ni a bisa kan conflict resolution. Kenan sai ka gane na farko la cause des conflits. Tous les conflits da kake gani nan suna faruwa. Kenan pour mieux prévenir un conflit, il faut comprendre la cause. To kenan tunda tambaya ce kuka mini, zan kawo muku cause kin na problème tsakanin Mali da Algérie, shine accord d'Alger da wannan bassin na Taoudeni kin wannan. Wannan c'est les deux causes principales. C'est les deux causes principales su suka kawo wannan matsala. Et l'Algérie, elle est en train de défendre ses intérêts. Le Mali aussi est en train de défendre ses intérêts. Le Maroc aussi est en train de défendre ses intérêts. Mais le Niger, où est son intérêt? Mu intérêt kinmu a wancan côté kin yake na gazoduc kinmu na transsaharien. Ya za mu yi mu yanzu a nan? Shine na ce mu shigo da diplomatie. En même temps, mu kawo Algérie da ita da Mali sur la table de négociation. In ma arzikin wannan za ku zo ku gani yadda kowa zai samu part kin shi ne. Da a rasa fa, da kowa ya rasa, da Algérie ta rasa, Mali ta rasa, in ya so Turawan mulkin mallaka su zo. Maroc, in kuka ɗauka en Afrique, Maroc ba wai duk Algérie, na yarda Algérie su ne suke héberger kin terroriste da suke ba Mali matsala. Amma su Alger ba su ɗaukan su a matsayi na terroriste, suna ɗaukan su rebelle. Mali ta shekara cewa waɗannan c'est des terroristes, su Alger ta za su yi c'est des rebelles. C'est des Touaregs, c'est des gens suna neman wannan kinsu, indépendance kinsu, voilà, voilà. Kuma ko hari da aka yi na drone kin, Algérien da dama suka ce mini ba da sanin shi shugaban ƙasa ba ne na Algérie, Abdelmadjid Tebboune. Suka ce c'est les généraux, saboda Algérie hali yanzu c'est des généraux suke iko a Algérie, sojoji ne. Amma Algérie dans le passé faisait partie da cikin ƙasashe na les pays panafricains en Afrique, avec les présidents comme Ben Bella, lokacin indépendance kinsu, Boumediene, waɗannan duka mutane ne masu kishin Afirka. To amma a yanzu Algérie ta yau ba ita bace irin ta jiya, irin ta su Ben Bella, ba ɗaya bace. Don kenan kun gani, shi ne suka ce, wa'in suka ce sojawan waɗannan su suka buge jirgin. Saboda yawanci shi Abdelmadjid Tebboune kamar je ka na yi ka ne, waɗannan soja les généraux là su suke ikon Algérie. In ka taya Alger, duk waɗannan généraux kin su suke da influence. Shi wannan jirgin da aka buge shi, waɗansu suka ce ba da ordre kin shi ba, ba da sanin shi ba, su suka je suka aikata wannan abu. Kuma tana yawa y a des mains cachées waɗanda suke so conflit kin ne ya éclater tsakanin Algérie da ita da Maroc, saboda ça les profite. Ça les profite aussi. C'est des questions comme ça qu'il fallait se poser. To irin waɗannan question kin ne duka ya kamata mu tambayi kanmu a bisa kan irin wannan matsala. Masu mini tambayar a game da wannan conflit tsakanin Mali da Algérie. Na farko abin da ya gama wannan conflit kin shine accord d'Alger. Na biyu shine bassin de Taoudeni. Wannan Sonatrach contrat kin da ita da Mali suka yi signé en 2007. Wannan su ne les deux causes principales waɗanda suka haɗa wannan matsala tsakanin Mali da Algérie. Kuma in aka ci gaba, in ba mu zo muka kawo diplomatie ba, kamar wannan drone ba na ɗaya ba za su bige. Saboda su Alger ba za su taɓa bari yanzu a ƙwace Tinzaouaten, sai dai su tafka yaƙi tsakaninsu. In suka shiga cikin conflit, confrontation militaire, qu'est-ce qui va se passer? Les Otaniens, ils vont rentrer du côté de l'Algérie. Ina gaya muku. Saboda yanzu a Mauritanie akwai base kin OTAN wadda aka buɗe, tana nan Mauritanie. Taw, Algérie ma, la fois passée, Michael Langley ya tafi can, sun yi signé kin wani memorandum. Taw, Maroc in ka ɗauka, Africom can ne centre kinta, headquarter kinta. Kenan Maroc ita ce Israel ta Afrique. Kuma Amérique ta yi alaƙa sosai da Maroc fiye da Algérie. Israel ita wannan, Maroc c'est le petit Israël. Israël d'Afrique ita ce Maroc. Kenan Maroc sun yi hatsari a nan, ina gaya muku. Les Marocains yanzu ils sont en train d'aider, suna ba da scholarship ga militaires maliens da saura, har suna entraînement exercice na parachute militaire da sauransu, duka na gani a Maroc. Yanzu beaucoup de militaires algériens yanzu ana tura su formation a Maroc. Me yasa ake wannan? Kenan kun gani mu kawai ana ta utiliser mu ne, ana ta jouer da mu. To de l'autre côté, kun ga su Mali sun je sun yi accord militaire da su da Maroc. Sun fasa tura sojojinsu Algérie, suna tura su Maroc.
Maroc daga can menene? Ai dan su samu influence ne. Kenan yanzu ana maida mu zone d'influence da sauransu na wani ƙasashen Maghrébins ma suna ɗaukar mu suna balo da su da mu. To mu san ina ne intérêt kin mu yake, ya za mu yi mu défendre kin intérêt kin mu? To yanzu même dans l'état, dans les pays de l'AES, ga waɗancan su sun tai da Maroc suke can suna exercice militaire kinsu. A'a, Niger ba za ta ce ba a'a kake je ki exercice militaire da Maroc. Mais amma daga can ga problème kin Maroc da Algérie, ku gane. Voilà. To mu yanzu ba wannan Christopher Musa ba ya zo, ai da ya zo da Niger suka ya zo ne mai su yi signer accord. Ai bai tafi ba Mali, bai tafi ba Burkina, parce que il n'a pas des intérêts avec eux. Kenan chaque pays zai ga ina ne zai défendre kin intérêt kin shi. Yanzu kuka ɗauka Nigeria, su san abin da ke faruwa wani Mali ko wani Burkina. Abin da suka sani Niger ne. In ka ɗauki yanzu 'yan Mali, 'yan Burkina, ils maîtrisent pas le Nigeria, sun san abin da ke faruwa Nigeria? Ba sani ba. Amma mu makwabtanmu ne, mun san abin da ke faruwa Nigeria. Kuma on a plus d'intérêt avec le Nigeria que d'autres pays, parce que mu nan ne intérêt kin mu yake. Kwanciyar hankalin Nigeria ita kwanciyar hankalin mu, kwanciyar hankalin mu ita kwanciyar hankalin Nigeria. Muna ganewa? To don kenan wannan shine abin da nake so mu gane shi cikin wannan conflict. To yanzu menene za mu yi? Kenan abin da za mu yi mu a matsayin mu na kamar ƙasar Niger da Burkina, kenan tunda déjà mun gane minna wani na ɗauka ne yanzu a cikin analyse ne nake muku na conflict. Déjà yanzu na yi poser kin problème kin dissertation ne nake muku, ko ba kun gane ba? Pour prévenir un conflit, il faut connaître la cause. To na gaya muku ga cause kin. Kenan maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Mettre l'accent sur la cohésion et la communication. Kenan sai mu zo mu kawo hanyar da za a bi ta diplomatie a warware wannan matsala. Mali, Alger, mu kasu a table. Ku diba fa abin da intérêt ku dukanku. Yau in kuka shiga conflit, ga abin da zai iya faruwa. Wannan bassin na Taoudeni, ya aka yi Mali, ya kuka yi da Algeria? Accord d'Alger a yi réviser kin shi. Ya ne ku Alger, menene matsalar ku da Mali? Dan Allah muna so, mu muna so mu ci gaba. Ku diba muna da ennemi ho partout. Dan haka kuma Alger ku diba, kun ga muna da abin ne, muna da méga projet, ba mu so ya tarwatse. Yanzu de l'autre côté Mali, kun gani muna cikin alliance da mu da su. Ba ma so wannan brouille kin da kuke tsakaninku da ku da Mali. Wace hanya za mu bi mu samu kowa gagnant-gagnant, sans pour autant diviser le Mali, sans pour autant essayer de donner à ces rebelles-là donc gashi da suna une base arrière? Haka ne za a bi ta ga hanyar ta diplomatie. Kuma insha Allah in muka bi hanyar diplomatie za mu shawo kan shi wannan abin. Kenan le deuxième point, hein, développer une écoute active, hein, et faire preuve d'empathie. Amma in muka shiga irin yanda les discours panafricanistes certains, mais il y a des panafricanistes wanda na ga sun yi analyse mai kyau a game da wannan conflict na Algeria da Mali, wanda su ma sun bi irin analyse kin da na yi. Je suis d'accord avec leur analyse. Kamar akwai Bandakani, ku shurari analyse kin Bandakani. Amma in kuka ce za ku shurari irin ta sauran panafricanistes, musamman wanda suke zawa AES suna yawace yawacen nan, wallahi Allah su waɗannan confrontation ne suke so tsakanin Algeria da Mali, kuma wallahi bai gyara AES. In muka shiga cikin confrontation da Algeria, to wannan abin ba hanya bace mai kyau. Je ne conseille pas ça. Kuma na yi imani da Allah CNSP, na yi imani da Allah Général d'armée Abdourahamane Tiani iya da ilimi sosai. Wannan matsaloli sun san yadda za su shawo kansu. J'ai fait confiance au président. Sun san yadda za su shawo kan wannan matsala. Irin wannan fashin baki da nake yi, su za su iya gane shi. Don haka kenan duk wani conflit yanzu in ya éclaté a cikin Sahel, to mun ba abakan adawa dama. Yanda aka yi aka ma Sudan, to haka les puissances extérieures là za su shigo. In Russie ta ce za ta kama mu, Russie ba za su, saboda mi? Russie allié kin Alger ne de longue date, depuis les indépendances. Kenan a cikin wannan matsala, Putin ma abin da zai ce cewa zai ku koma bisa kan table de négociation. Abin da kawai Putin zai gaya musu, saboda Putin ba zai shiga ma ba Algeria, ba zai shiga ma ba AES, tunda duka allié kin shi ne, ba zai shiga ba. To kenan ya za a yi in muka tsaya muka bi ta hanyar ita yanzu yanda Maroc take zuga Mali, yanda Mali an yi manifestation, an ɗauki drapeau kin Maroc. Yanzu wanda suke à l'extérieur, les Maliens da sauransu avec les Marocains, suna ɗaukan drapeau na Maroc da sauransu, suna tafiya ko France suna manifestation. To so ake sauran ƙasashe na AES su ma su riƙa ɗaukan drapeau Maroc, Niger ta ɗauki drapeau Maroc, Burkina ta ɗauki drapeau Maroc. Ha, ba wannan ba hanya bace mai bulliya. Tunda na ga waɗansu activistes na Mali suna irin analyse kinsu, su ma suna nuna a vraiment nous on ne comprend pas jusqu'à présent pourquoi le Burkina et le Niger, ils n'ont pas fermé leur espace aérien. Hein? Si le Niger et le Burkina ferment leur espace aérien, ça part à l'escalade. Kuma in aka je à une confrontation militaire, qui va perdre? L'Algérie ne va pas gagner, l'AES ne va pas gagner, mais les puissances impérialistes vont gagner. Wannan c'est une évidence nake gaya muku. Wannan analyse ne nake, ba na irin nan da kawai wa'ancan, ah non, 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 l'Algérie ne joue pas franc jeu, voilà, voilà, c'est les parents des terroristes, oui, on est d'accord. To, ils ont amené ces problèmes au Conseil de sécurité. L'Algérie a plus de poids au niveau du Conseil de sécurité que l'AES. Saboda su membre ne non permanent. Yanzu kuma le problème qui se pose au niveau de l'ONU, c'est la France qui assure la présidence na Conseil de sécurité. France za ta kama wani faveur ne? Ai France ko da bisa shirya Algeria, Algeria za ta kama ma. Kenan ya ce to kin gani yanzu abin da nake gaya miki, wayannan mutanen kawai il faut mu je kawai a ƙare. Voilà. Shi ma Putin iya kai akwai gurin da za a zo wajen veto da wani mi za ku gani. Yanzu Putin ba gashi ba iya ganin wannan Syrie da ya ga abin complot kin ya yawa contre la Syrie, ya rasa yadda zai da shi da Iran suka janye, abin ya yi ƙarfin su. Erdogan ya shigo, ga Israel a can, ga Amurka, a sun kama ma rebelle kin nan Turki, Erdogan ya kama ma gashi da suna Julani wanda ya koma Muhammad Ashara yanzu, dan Alka'ida ne wanda aka sa miliyan 10 a bisa kanshi. Amma kun ga daga ƙarshe da shi Putin da Iran suka ga abin ya yi ƙarfin su, huta suka yi, suka ce ma Bashar al-Assad, abin da kawai zan iya maka ni Putin kawai shine zan iya baka asile ka tsere. Haraka ta lalace. To mu 'yan Afirka wataran, musamman ko wataran nos panafricanistes là, in suna analyse kinsu ba su considérer kin ce qui se passe au monde. A ba sa considérer kin géopolitique mondial, abin da ke faruwa a duniya, musamman yanzu avec l'élection de Trump. Élection kin Trump kadai ya yi remettre en cause beaucoup de calculs géopolitiques, musamman abin da ya shahi Faranshi, Union Européenne da sauransu. Tunda yanzu Trump iya menace ma ya huta ya bar OTAN, ya bar Organisation Mondiale de la Santé, iya nema ma wannan gashi da suna kin wannan organisation kin nan nasu na abin ne Bretton Woods, shine FMI, Banque Mondiale, ya huta daga gare su, wanda ni ina fatan ya huta, saboda wannan ba abin da suke taimaka mu sai dai su yi appauvrir kin Afrique, FMI, Banque Mondiale, waye waye. Bon, wannan abu ne ya koma mu une tradition, an saba da shi, c'est un système wanda aka yi kuma en notre défaveur. To a yanzu ya za mu yi mu huta daga cikin sarƙaƙƙiyar wannan? Muna fafutuka yanzu mu ga mun huddo kuɗin mu, kuma sai mu zo mu shiga cikin wani crise, mu zo mu nemi wani confrontation da Algeria. Ina za mu ta hito? Wannan conséquence kin ne nake nuna muku. To wannan shine abin da ake bi a bisa kan wannan gashi da suna conflit, duka conflit en matière de résolution de conflit. Na farko ka gane cause kin problème kin. Na biyu, in ya so a sa accent a bisa kan cohésion de communication, shine voie diplomatique. Na biyu, a yi développer kin une écoute active, a sa ta en œuvre da sauransu, kuma a riƙa samun retenue a game da yanda za a riƙa maganganu, être attentif aux signaux. Kenan duka waɗannan ababe ne za mu bibiya. Kenan mun gane comprendre la nature du conflit, mun gane. To yanzu ya za mu yi? Kenan sai mu bi hanya ta diplomasi, abin da na ba da na yi recommander a bi diplomasi. In muka bi diplomasi, insha Allah za mu shawo kan matsala tsakanin Mali da Algeria. Amma in muka ce mu je mu rihe wani espace aérien kinmu kamar yadda Mali ta yi, ko mu je mu fara hostilité, mu fara gayin maganganu da sauransu. Algeria suna cewa le pouvoir malien junte waye, amma suna da taka tsantsan su ce ma Niger wani abu ko Burkina. Saboda en diplomatie, il faut peser tes mots. Ko ba haka ba, 'yan diplomasiya? Saboda wata kalma za ka faɗi za ta lalata komai. Ko gurin négociation kuka zo a bisa kan harka na diplomasi, akwai terme da ake faɗi, akwai geste da sauransu, ça compte. Ko ba haka ba? To ni ina zancen mu samu hanya ta diplomasi da Burkina da Niger, a je a zamna waɗannan ƙasashe a haɗa kansu. Escalade wallahi ba ta kamo mu kwanciyar hankali In aka samu wani confrontation, yanda ita Maroc yanzu take zigawa, na ga Marocain sai taɓi suke, suna jin daɗi. Voilà, maintenant l'Algérie est en conflit avec le Mali et le Mali est dans une, gashi da suna, confédération. Et si le Niger maintenant rentre en jeu, donc c'est fini, le projet gazoduc est rentré dans l'eau. C'est ce qu'ils veulent. Déjà, sun gwada mu intention kinsu. Le Maroc, voilà ce que le Maroc vise. In su Malian ba su diba wannan, ita Maroc ga abin da take viser, c'est le transsaharien pipeline que le Maroc vise pour saboter ça. Donc voilà. To wannan shine tambayar da waɗanda suke yi a game da wannan conflict tsakanin Algérie da ita da Mali. Voilà les enjeux. Voilà la cause du conflit. Et voilà comment faire pour y remédier. Mu ɗauki hanya ta diplomatie. Wannan shine matsalar. Na ba da amsa ga duk wanda suke tambaya a game da wannan conflict tsakanin Mali da ita da Algeria. Ta mahanga na fashin baki na siyasa nake muku, ba na mahanga ba na yanda kowa zai fito ya faɗi abin da yake so. Wannan fashin baki nake na siyasa, ba na wani son rai ba. A mahanga na fashin baki na siyasa kuma da yanda duniya take tahiya na kawo muku, kuma da abubuwan da za mu kiyaye. Saboda yanzu ƙasashenmu muna da makiya da dama. Na ce muku a bisa kan bombu muke a zamani. Amma in ka biya waɗansu panafricanist, akwai diya sun gane, kamar yadda na ce muku shurari ban da kani. Amma waɗannan sauran les panafricanistes waɗanda suke yawo a cikin AES da sauransu, non, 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 non. Il faut, wallahi, in dai muka bi irin wannan discours kin nasu da wani waye, za a je confrontation da Algérie, kuma wallahi ba zai hudda Algérie ba, ba zai hudda AES ba. Wannan za mu buɗe ƙofa ne ga impérialiste, kamar yadda suka yi a Sudan, suka yi a duk sauran ƙasashe, su zo su balkaniser kin wannan. Ba ma fatan wannan. Allah kiyaye. Saboda haka a bi matakai na diplomasi a kawo ƙarshen wannan matsala. Amma Niger kar ta saki ta shiga confrontation da Algérie. Wannan abin da ma aka yi na rappel kin ambassadeur ya isa. Zuwa gaba insha Allah za a shawo kai, za a mai da kowane ambassadeur gurinsu. Mu ci gaba da aikin mu. On a besoin du développement, on n'a pas besoin de guerre et de conflits. Et les impérialistes, ils ont besoin, gashi da suna, de voir que c'est, gashi da suna, cet espace-là de l'AES balkanisé. Kenan kan mu ba su chance kin nan. Shiga conflit da Algérie, shikenan mun ba su dama. Algérie za su tarwatsa ta, su kwashe manta da gas kinta, in ya so mu ma dan abin da gare mu su biyo su mamaye, in so shikenan. Voilà. To ba mu fatan wannan. Wannan ni abin da nake kawo, aka ce vaut mieux prévenir que guérir. Abin da nake gaya muku kenan. A bisa kan mahanga ta fashin baki na siyasa ta duniya, abin da yake tahiya. Amma kar mu taɓa amfani da irin wannan discours kin na wannan sauran wannan les panafricanistes waɗanda namu suke zawa nan suna taya wace wace nan. Billahi lazi. Kal wannan abin yayi wani tromper kin ko wani waya, voilà, voilà, kaza, kaza, kaza. Mu kiyaye. To Allah ka sa mu dace. Don ka, to alhamdulillah an samu har wajen kusan awa guda ko an yi catch up na jiya da ba a yi ba. To gwagwarmaya bata ƙare ba, ta'addanci, 'yan ta'adda suna nan a kowane lokaci suna yunkurin su kawo hare-hare a bisa kan pipeline kinmu, kuna gani bututunmu. To mu tashi mu yi tsaye, mu bar wannan cece kucen wannan. Yanzu zawwal Isuhu Tuggar abu ne mai kyau. Kuma alaƙar wannan ta Nijar da Najeriya ba wanda zai iya shiga tsakaninmu. Lokacin da muka zafafa a game da CEDEAO, saboda CEDEAO sun cuce mu ne. Cutar da suka mu shi yasa muka tashi. Saboda an zalunce mu, Allah ce in an zalunce ka dole za ka tashi ka nemi hakkinka. Amma abin da ake so a komai sulhu ake so. Sulhu yahi alheri. Ko ba haka ba aka ce? Ha? To sulhu yahi alkhairi wa sulhu khair. Ko ba haka ba? Kuma me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce? Wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ko ba haka ba? Allah ce in ɓangare na mummunai na musulmi suka samu rashin zutuwa ko suna nema su yi faɗa, Allah ce kar ku bari su yi faɗan, ku sulhunta su. Ko ba haka ba? Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, in ɗaya ta yi zalunci daga cikin biyu kin da ake nema a sulhunta, fa qatilil lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Ku yaƙi wadda take nema ta yi zalunci har sai ta koma zuwa ga al'amari na Ubangiji. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl. Allah ce in har suka yarda su yi sulhu, to fa aslihu bainahuma bil adl, sai ku yi sulhu tsakaninsu bil adl, da adalci. Waqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. In na yi daidai. To wannan ita ce ka'ida.
Kun ga an ɗauko muku géopolitique kin a bisa kan mahanga ta ilimi na géopolitique. An kawo muku gashi da suna résolution de conflit, les principes fondamentaux na conflict resolution, da hanyoyin da ake bi a yi identifier kin cause kin na conflict kin, kuma comment y remédier, duka na kawo muku a bisa kan mahanga ta ilimi na shi wancan profane kin na bokon. To kuma yanzu a game da in wani tashin hankali zai faru ko in faɗa zai faru tsakanin runduna guda biyu, na farko abin da Allah ya ce ku yi shine fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu shine wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, ko ba haka ba? In wata runduna guda biyu suka samu rashin zutuwa, za a je ga faɗa, za a je ga confrontation, sai Allah ya ce ku yi sulhu a game da su. Eh mana, kenan in ɗaya daga cikin su za ta yi zalunci ta cuci ƴar uwarta, Allah ce to sai ku taru ku yaƙe ta. Amma in suka yi ra'ayi sulhun, to Allah ya ce sai ku yi sulhu tsakaninsu da adalci, kuma ku kasance masu yin abu da adalci. To don haka Allah iya son masu adalci. To Niger da Nigeria ƙasashe ne 'yan uwan juna. Za mu so kullum da Niger da Nigeria a yi ta confrontation ne na zage-zage, Allah ya tsine, Allah ya la'ance, Allah ya kaza kaza? A'a. To a yanzu ya zo neman sulhu, sai mu ce ban masu. Kenan kun ga daga nan mu da kanmu in muka ce dan wa'in suna ce a in ya zo ma a kore shi, in ya zo waye waye munafiki na kaza kaza, waye waye kaza kaza. A'a, ai mu ba mahaukata ba ne. CNSP mutane ne masu hankali. Général d'armée Abdurrahman Tchiani mutum ne mai basira, na yi imani da hakan. Mutum ne mai ilimi sosai, iya da hangen nesa, iya da tattaku. To kenan yanzu da suka zo, Issoufou Tuggar ya ji daɗi, an karɓe shi da hannu biyu, ce zuwa gaba za su gayyaci Bakary Yaou Sangaré ya tahi Abuja. To haka an buɗe hanya kenan ta sasanci. Amma in muka tafi mu za mu san da za mu hudo intérêt mu. Haka ne diplomasi. To mun ji Issoufou Tuggar, mun ji Tinubu, horon shi da kake zuwa kaza kaza, yaya ne wai lamarin? Mu kaga tashi hankalinmu da kai. Yanzu kai Christopher Musa da ka zo, kaga ai maganar da muka yi, ka ce tsakani da Allah ba abin da kuke nema da mu sai alheri. Mun yi amana da haka nan. To amma ya za a yi kuna hulɗa da horon shi? Horon shi wannan mun gaya muku su suke ba Boko Haram makamai. Kai da kanka ka haɗi Christopher Musa, an saba kama makamai a cikin irin waɗannan NGO kin nan. Ya aka yi kuma ku gaza ganiya har yanzu kuna alaka da su? Ai kaga magana ta diplomasi kenan. Kuna ga hanyar da nake gaya muku? To haka za mu bi da su in mun zama wajen tantamnawa. To don haka ku gane fa, waɗannan Turawa maƙiyanmu ne. Ku gane yau in matsala ta samu Nijar, ta samu Najeriya. Yanzu waɗannan Boko Haram da suke addabal mu shekara da shekaru, da hannunsu a ciki. Ga abin da muke janyo hankalinku zuwa gare shi. Ga abin da shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani ke janyo hankalinku. Haka ake diplomasi. Amma lokacin da CEDEAO ce za ta kawo mu hari, a cikin kundin tsarin ta babu shi, ta zalunce mu, a lokacin nan sai mu ɗauko wannan discours de guerre kamar irin wanda ne a baya. Discours de guerrier, ku je ku diba yanda na zafafa. To wannan kenan, fa in baghat, sun yi zalunci, sun yi albagayu, to fa qatilil lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Wannan a fashin baki na Qur'ani kuma. In baka yarda ba da wancan da na maka na conflict resolution, to ga Qur'ani. To wannan shine irin fashin bakin wannan da muke yake da tsada. Za mu kawo maka na profane kin na bokon, diplomasi a mahanga ta boko. Kuma mu kawo maka Qur'ani, mu kawo maka ayoyin Qur'ani. Wannan ai verset diplomatique ne, ko ba haka ba? Wannan diplomasi ce. Wannan verset ne na conflict resolution na kawo muku a Qur'ani. Kun gani? Ai na kawo muku les principes ko les principes fondamentaux na résolution de conflit. Ba na janyo muku ba su? To yanzu gashi an kawo muku a Qur'anance. To ka gani, za ka ɗauko Qur'ani ka kawo ta kuma da ka kara rapport kin Coran da shi wannan duka abubuwan namu na duniya, duk wata science da ka sani tana cikin Qur'ani. Wa anzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. To don haka kenan a yau kaga an yi catch-up, an yi rattraper, an yi fashin baki na siyasa. To duk wanda suka yi tambaya a game da matsala ta Algeria da Mali, na ba ku amsa. Wanda suka yi magana a game da cewa to wannan bai kamata ba Issoufou Tuggar ya zo a ɗauke shi a yi waye waye, na gaya muku a harkar diplomasi ba a mutum baka kore shi in ya zo gidanka. A harkar diplomasi In har aka buɗe hanya ta tantamnawa, to za a samu maslaha, za a samu mahuta. Shine kenan ko da an samu conflit, in aka buɗe wata kafa, shine za a samu mahuta. Shine nake cewa mettre l'accent sur la cohésion et la communication. To wannan shine tsakanin Niger da Nigeria Issoufou Tuggar yayi. Mataki na farko kenan. Daga baya kuma on va développer une écoute active, hein, et faire preuve d'empathie. To haka ne wannan matakan, haka ake bin su. A diplomasiyance na karanto muku, a ƙur'anance kuma na karanto muku ga yanda za a yi in ma kafin a shiga conflit ga yanda ake yi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka hudda ƙasashenmu daga cikin ƙalubalen da suke, waɗanda suke cece ku ce ku dawo bisa kan hayyacinku. Ƙasarmu tana fuskantar ƙalubale da dama. Na ga an yi sabon gwamnati, ina taya sabon gwamnatin wannan, Allah ya taya su riƙo, Allah ya taimake su, Allah ya kama musu. Allah ya kama ma wannan gwamnati na CNSP. Wannan gwamnati sabuwa da aka ɗora wanda gashi da suna Premier Minister Ali Lamine Zeine, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Bayan Allah nan ya yi ƙoƙari tun da aka yi kudeta. Tunda na ga wasu a yanar gizo ana zance ku a ko ba za a maido prime minister ba, waye waɗannan daman da gangam ne, babu zancen wa da gangam wani zai kirkiro abin kawai saboda shaidan ne ya fitini mutane ko a gama wane da wane. To insha Allah ba wanda zai iya gama shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani da Son Excellence le Premier ministre Ali Muhammad Lamine Zeine. Allah ya ƙara ƙarfafa su, Allah ya ƙara ƙarfafa wannan gwamnati na CNSP. 'Yan gwagwarmaya wanda suke tsakani da Allah, ku ci gaba da yi. 'Yan gwagwarmaya saboda a baku post, saboda a baku kuɗi, in kuna so ku yi, in kuna so ku bari, ta zama zancen ku. Mu da muke son ƙasar Nijar za mu yi. Abinda ni nake hange, Nijar ta zamana da ƙafarta. Kal aka a tarwatsa mini ƙasata, shi yasa ni ba wanda ya sa ni gwagwarmaya, babu shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba aiki na ba ne. Amma tunda Allah ya bani wata basira wadda zan iya taimaka ma ƙasata, tarihi ya rubuta, ko kowa bai rubuta ba, Allah ya rubuta. Allah ka ba mu ladan abin da muke yi. An kawo matasa an sa wanda suka yi gwagwarmaya, amma waɗansu bai musu ba. Inda tsahin kuraye aka kawo a yau sai kun yi magana. Shi wannan guda da aka sa na minister na commerce, Abdullahi Saidu, dan gwagwarmaya ne. Ya sha wahala har kaso 'yan tarayya sun sa shi. Kuma ya sha tournée da dama na gani bayan Allah wannan a cikin Nijar iya zuwa da ran shi. To wannan kuma da aka bashi shi ma yauni ne aka dora mishi fa. To wayansu gani suke gurin samu ne. Yau ni na ce muku ba abin da nake tsoro kamar amana, a ɗauki abu a baka amana. Saboda gaban Allah zan amsa in na yi faillir a mission kin da aka bani. A gaban Allah zan amsa shi. To aka yi nommé kin shi ministre de commerce ko? To Allah ya riƙa mishi. Wannan shine wannan kin M26 ko? M62 kai. To ka aje wancan group kin na Rwanda da ake cewa wace ce ake cewa mata kai. To M62. Tunda akwai an sa ni ma cikin group kin nasu, forum kin su. Kuma alhamdulillah 'yan kishin ƙasa ne. Ina gani lokacin da aka yi inondation ba inda ba su yi ba suka gyara hanyoyi. To shi wannan shine coordinateur national na wannan M62. Shi a wannan Abdullahi Saidu. Il a mérité ça. Ya sha wahala. To haka muke so CNSP ku riƙa duka duk wanda suke 'yan gwagwarmaya ne ku sani. Kal ku ɗauki wani waye. Duk wanda suke 'yan gwagwarmaya, il faut les récompenser. To haka ne zai ba da ƙarfin gwiwa wanda suke gwagwarmaya su ci gaba da yi. Wannan shi tsakani da Allah ya sha wahala dan an bashi wani poste ba wani menene. An bashi wani poste kin ministre. Wanda kuma suka yi na jeunesse, shi ma an ce jeune ne. Ya saba dan gwagwarmaya ne na jeunesse. Na jeunesse kuma daman dole a kawo jeune a saka, a kawo tsoho a kawo da bai san ba matsalolin jeune. To haka ne. To wayansu akwai malamai da su ma sun yi korafi fa. Malamai da sun turo min korafi. Suka ce in tura shi zuwa ga shugaban ƙasa. To shugaban ƙasa, malamai sun yi korafi sun ce su suke cikin alƙunutu da gwagwarmaya ba su ga ba an yi ministre des affaires religieuses. Wannan sako ne aka bani. Na isar da shi na sabke. To zuwa gaba insha Allah za a yi ministre des affaires religieuses, a ɗauko malami mai ɗimbin ilimi, mai ilimi, wanda kuma ba zai kawo division ba. Ana iya a yi ministre des affaires religieuses tunda an ce Niger yanzu addinin mu shine musulunci, littafin mu Qur'ani. Kenan aka wannan ministre des affaires religieuses dans le passé ba an yi ba. Wancan gwamnatin na ina ga wancan ma sun yi wanga Ben Salah ne. To yanzu an mushi bisa kan harka na mœurs ne ko na kaza. To ban riƙe ba dai duka abubuwan titre kin ababen da aka yi tunda ban samu ba ma na zamana. To Allah ka sa mu dace. Kenan malamai sun yi korafin su wallahi.
Akwai wani babban malami na Difa, ɗan gwagwarmaya ne, Malam Mustapha, ya kai wannan koken. Kuma da yawa sun turo mini daga ƙasa, malamai da dama sun turo mini sako, sun ce, Alhaji Bubakar Musa Garba, Malam Faffa, saƙonka iya kai nesa, da Allah ka isar da saƙon mu zuwa ga Général mai girma, Le Général d'armée Abdourahamane Tiani, shugaban ƙasa. Malamai muna jire da aka huddo na a ce ga an yi ministère des affaires religieuses, wanda duk wani abu na addini na musulunci za a tantamna da shi. Tunda ƙasa ce ta musulunci, kenan ya kamata a ce an zaro ministre na affaires, in ma islamique ne za a ce, wanda duk wani abu na addini ya shafa. To amma a nan kin akwai ababe waɗanda nake hararowa. To amma a yanzu ba zan yi maganar ba, amma ni dai na isar da saƙon. To, na isar da saƙo. Zan buɗe shi wata ran in nasaba ta zo. Insha Allahu. Me amma iya da kyau gaskiya a ce an yi nommé kin ministre des affaires religieuses. Wannan saƙo Allah ya sa isa ga kunnen shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. To don haka ina kiran 'yan ƙasa mu haɗa kanmu. Masu cece kuce na harshe, na kawo muku aya ta Allah. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku taron jama'a, na halicce ku mace da namiji, na sa ku kasance shu'uban wa qaba'ila, alƙaryu alƙaryu, wa qaba'ila, ƙabilu ƙabilu, lita'arafu, don ku san juna, ku armi juna. Sai Allah ce, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda na hi so a cikin ku shine wanda ya hi tsoro na. Ba Bazabarme ba, ko Bahaushe, ko Bahullace, ko Babarbare, ko Batibe, ko Badime, ko kaza, ko Balarabe, ko waye waye kaza. Ya Laraba da suke gani yanzu, Allah ina ruwan shi da kai Balarabe ne? Allah ina ruwan shi da kai Balarabe ne? Allah bayya dibi ga gangan jikinku ko ga siffarku ko ga wani abu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila wannan aswarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Ko ba haka ba malamai? Ni almajiri ne ko? Ta. Sai ku fassara musu abin da na faɗa. Allah babu ruwan shi, Allah bai dibi ga gangan jikinka ko ga surarka, walakin sai dai yanzuru ila qulubikum, iya diba ga zukatanku. Mu gyara zukatanmu, shi yasa aka ce aje ayi yahiya. Kuna ganewa? Zukatanmu sun yi tsatsa da hassada da baƙin ciki da girman kai. Ana jin wa'azi dare da rana, amma ga girman kai da hassada da baƙin ciki. Wani zaka ji an ce ma ustazi ne, amma baƙin ciki. Kuma da yawa ma, ko a cikin malamai zaka samu ai hasada da baƙin ciki yayi yawa. Kowa iya so shine za a ma. To Allah ka gyara zukatanmu. Allah ka gyara zukatanmu, ka wanke zukatanmu. Manzon Allah kanshi kowace safiya sai ya roki Allah, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ku riƙa wannan addu'a. Allah ka tabbatar da mu a cikin addininka. Allah ka zamanar da Nijar lafiya. Allah ka haɗa kan 'yan Nijar. Wannan cece kuce da ake yi a game da ababe waɗanda ba su ci da ƙasar mu gaba, dan Allah mu bari. Hare-hare ana kan bututunmu, kun ga sau nawa aka buge shi, arzikin ƙasar mu ne. 'Yan adawa suna nan bayan ƙasashen mu, sun kewaye mu, sun mu zobe kamar yadda shugaban ƙasa faɗi. Yanzu ga base otaniyan nan an yi a Mauritania. Yanzu ga wannan ana nema tsakanin a haddasa husuma tsakanin Mali da Algeria, a yi confrontation militaire, a gama AES da sauransu. Duka wannan sheri ne na turan mulkin mallaka. Daga an shiga wannan, to su sun samu abin da suke so. Shi yasa nake kira a je a zamana a teburi na diplomasiya. Ba an ce Algeria ba ta da laifi, Algeria tana da laifi dumu-dumu. Su suke kare 'yan ta'addan nan, su suke ba su mafaka, kuma don haka su Algeria gani suke su ma wannan sirvikin su ce, wannan arzikin su ma tun da gani suke sai sun yi amfani da wa'annan. Na gaya muku ai kan in komo baya. Algeria ba ta da gaskiya, su suke ba su mafaka, su ne parrain des terroristes. Faɗin wannan shi zai kama maganin abin? Ba shi ba ne. Ina ne mahuta? Wannan ita ce magana ta. Kal wani ya mini mummuna fahimta, saboda mutanen mu bisu ganewa. Amma na ce masana na siyasa sun san abin da nake faɗa haka ne. Na kawo muku duka dalilai ta mahanga ta ilimi, na bokon, na addinin, duka an taɓo. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka kare ƙasarmu ta Nijar, ka kare ƙasashen AES. Wannan fitina da ake nema a haddasa tsakanin Algeria da Mali, Allah ka kawo ƙarshen ta. Allah ka ba mu mahuta ta gari, Allah ka haɗa kan Nijar da Najeriya da ƙasashen AES dukansu, ka zamanar da su lafiya. Allah, Benin ka ba ta kwanciyar hankali in hal hakan ta faru. Allah ka gafarta musu wanda suka tahi, kuma Allah ka sa shi Talon ya gane. Mu ko wanda ya kangare muna roƙa mishi Allah, Allah maido shi. Lokacin da ya ce zai kama hari ko zai wani mi, a lokacin sai mu tashi mu ɗauki makamman mu, mu ma mu fara yaƙa shi kamar yadda muka yaƙi CEDEAO. CEDEAO ai kun ga yanzu sakamakon tsinuwa da muka yi ta mata ya kai yanzu CEDEAO sun je, za su je su shiga hurumin da ba nasu ba. Yanzu Tinubu ba Allah iya ta shan zagi. Saboda sun ɗauko doka sun ce babu laifi mutum iya ya faɗi mummunar kalma ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To kun ga wannan sun shiga red line kinmu ne a nan.
Wannan jan layi ne namu na musulmi. To kun ga yanzu na zo ƙarshe, dan in na taɓa wannan matsala, to wannan fashin bakin kwata-kwata ba zan iya bin shi, yasa na yi shiru. To kun ga CEDEAO, sakamakon tsinuwa da aka yi ta mata, ga inda ta kai ta. Yanzu an ce an gayyaci 'yan AES tahi Ghana. Kun gani duka abubuwan suke zo mini. Babu laihi, suna iya bada delegates tahi, amma in suka zamna, me za su faɗi a diplomasi? Ku za ku yi défendre kin intérêt kin ku. Mu riƙa défendre kin intérêt kin mu da muka sun ba mu dama ko mu je mu zamna. To mu me yasa muka fita? Kar mu ƙara ganin wani nasara ya zo taron CEDEAO. Kar mu ƙara ganin wani nasara ya zo ya zamna a cikin salle kin 'yan CEDEAO. Ba ta nasaru ba ce. A fara gaya musu haka. Lokacin da kuka zo kuka sa mu takunkumi, kun nemi gafara, ba ku nema ba. Suwa wanda suka tura ku mun sani. Voilà, voilà, free palo za a fito musu. To don haka mu yanzu AES ne, ku je ku yi tahiyar ku mita mu, amma za mu iya aiki tare inda ya kamata mu yi aiki tare, inda bai kamata ba shikenan. Yanzu matsala da Algeria da Mali, ina Union Africaine sun shigo, ina amfanin su? CEDEAO ma da suka shigo, ai dan an mance da su ne a tuno da su. To amma ko da mutum makiyinka ne, in yi wani abu na alheri zaka ce eh, wannan daidai ne. CEDEAO sun ce a zo a yi sulhu, laihi ne, ina ruwanmu da CEDEAO, amma sulhun ya yi alheri. To mu gane wannan. To Allah ka sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan. Yau siyasa ta Amurka ma da wani waye ba zan shiga ba, saboda in na shiga al'amarin zai wannan. Saboda Trump ya je yaƙi na tariff, China ta matse shi, ta makare shi. Yanzu Amurka muna nan muna ɗanɗana kuɗar mu. Yanzu Iran da su da Iran yau sati jiya sun gamu, an ci gaba da tantamna a game da wannan magana ta makamai na Iran. Iran dai ta ce musu dai a bisa kan abin da ta ga dama za a yi, amma Iran sun ce ba za su iya hana su yi ballistic missile ba. Don haka ban san abin da tantamna bai bada, tunda a yau ban zamna ba, sai zuwa sati na gaba za a tantamna. Don haka 'yan Huti suna nan suna ci gaba da lugudan wuta, dan sun bugi Carl Vinson, wani bateau na yaƙi na biyu wanda Amurka ta tura bayan US Harry Truman. To kuma hallo sun bugi Ben Gurion Airport ta abin ne Isra'ila a karo na uku. Don haka suna nan suna ta matsa musu lamba. Me yasa ciki jihadi ne suke? Saboda suka ce ba za su daina ba sai Isra'ila ta daina mamayar Gaza. To kun ga masu jihadi fi sabilillahi, rijalun kenan, wanda suka sai da rayuwarsu saboda Allah, ba irin yawanci masu babatu na banza ba. Yanzu duk ƙasashen musulmi suna kallo ake kashe Palestinian. To miye amfanin su? To Allah ka samu dace. Kalla raina ya ƙara bacewa, zan dakata daga nan. Kenan abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shedan a game da duka abin da na janyo na fashin bakin, ko a bisa kan a cikin fashin bakin na janyo wa'insu ayoyi ko wa'insu hadisai, ko kuma ko tuntuban harshe a game da maganganun da ne zan iya samun tuntuban harshe ko na profane kin. To Allah ka karɓi abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure Allah ka gafarta mu. Mu ƴan adam ne waɗanda muke masu rauni, kamar yadda Allah ya ce wa khuliqal insana da'ifa. To dan haka Allah ka gafarta mu, ka gafarta mu zunuban mu. Allah ka kare ƙasar Nijar, ka kare ƙasar AES. Allah subhanahu ta'ala ka mun maganin munafukai na ciki da na waje. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah muna neman kariya na musamman, ka ba ƙasar ta Nijar, ka ba ƙasashen AES kariya, ka zamanar da su lahiya. Allah, wannan fitina da ake nema a haddasa tsakanin Algeria da Mali, Allah ka shigo lamarin wannan, Allah ka sa su sasanta. To daga nan zan dakata. Allah ka kare ƙasashenmu, 'yan Nijar mu farka daga barci, 'yan Afirka mu farka daga barci. Wannan alaka da ake nema da Nijar da Najeriya, Allah ya ƙarfafa ta, kuma Allah ya sa wannan abu da aka zo aka yi, mu ce gara da aka yi haka. Kuma 'yan Najeriya, musamman gwamnatin Najeriya, su gane Turawa ba aminnan su bane, su gane tahiyar nan ba za mu iya yin ta ba tare tsakani da Allah in ba su rabu da Turawa ba. Tinubu su gaya mu matsayin shi tare da shi da Faranshi. Wannan in an je wajen tantamana za a yi haka nan. Mu inda mu za ta yi gurin, mun san yadda za mu gaya musu, za su dawo bisa kan hanya. Mu gwamnatin mu na yarda da su 100 saman 100. General Abdulrahman Tiani sun san matakan da za su ɗauka in aka tafi za a ko kaka za a yi, insha Allahu za a samu maslaha tsakaninmu da Nijar da Najeriya, ba abin da zai faru sai alheri. Don haka babu wani tashin hankali, abu ne wanda ni na ji daɗin shi, na farin cikin shi, kuma kafin su zamana na ce ga abin da za su tantamna, kuma alhamdulillah shine aka yi. To Allah ka sa mu dace. To zan dakata daga nan kenan. Kenan sai mun haɗu a sati na sama a bisa kan hilin Afirka mu farka. Kenan an yi rattraper kin abin da ba a yi ba na jiya. Allah ka karɓi abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure Allah ka gafarta mu. Tuntuɓan harshe ne da shedan da karamci na ilimi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma kowa kenan sallama, kuma ina godiya a game da addu'o'i da kuke mumu. Mu ma muna muku fiye da haka nan, masu bibiyar mu kenan.
Na dawo na wannan na shahi wannan ko laihin da na yi a jiya ban huto ba, saboda hakki ne naku duk wanda suke bibiyar mu kenan mu ba da uzurin mu, kuma a ci gaba da sa mu addu'a Allah ba mu koshin lahiya, a ci gaba da sa ƙasashen mu addu'a Allah zamanar da ƙasashen mu lahiya. Wannan rabe-raben kai da muke yan Nijar, mu dawo cikin taitayin mu. To assalamu alaikum.